In an zauna garin Mansa Musa, wannan wanda kuka yi Google ma za ku gani, shi yana da gold sosai mutumin, Mansa Musa sunan shi. An ce yankin lokacin yana da gold, lokacin da zai tafi aikin haji, sanda ya kare tattalin arziki na gold, wato gold tana misali in tana 5,000, sai sanda ta dawo 2,000 ko 1,000 saboda arziki. To daga wurin sai ku tashi, shikenan kuma ayari ake yi saboda tsoron namomin daji. Mutum 10,000 za a tafi aikin haji ko 5,000, sai a tafi tawaga, wanda yake nuna hanya ya dinga nunawa. In ku da yawa ne, namomin daji ba za su muku illa ba, ko 'yan fashi ba za su iya tare ku su ƙwace muku abu ba. Amma in kai kadai ne, za a iya tare ka a ƙwace maka abu. Ina fata an gane, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To daga nan a je jirgin ruwa, a hau jirgin ruwa a sahu-sahu ana hawa, batch farko su hau, second batch, har last batch, har kaza a tafi. To daga nan kuma shikenan, daman Jufan yana Jidda, lokacin ruwa bai rufe shi ba. Lokacin da ake tafiya da kafan nan duk ruwa bai rufe shi ba, bai daɗe ba ruwa ya rufe shi. Amma muna roƙon Allah, muna ganin Saudiya watakila wani ci gaba ya zo mata, ta janye ruwan teku da ya rufe Juhfa ɗin a yi, ko bai rufe ba ma mun faɗi karatu a can baya yadda za a yi in an zo wajen. To wuri ne ake yin wanka, miƙati, a fara ɗauka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Allah na amsa kiranka, na amsa kiranka. Labbaik la sharika laka labbaik, baka da abokin tarayya. Innal hamda, godiya, wa ni'mata, da ni'ima, laka, naka ne Ubangiji, la sharika lak, baka da abokin da za a haɗa ka da shi na tarayya, ko ɗa ko ya ko uwa ko ƙani ko uba ko ɗan uwa ko mai taimako. Kai kaɗai ne Ubangiji. Lam yakul lahu kufuwan ahad. To abinda muke so mu faɗa a nan, da shi annabi a wannan ita Sahor ɗin aka ɗauke ta, aka aje ta a wannan bakin wannan kogi ɗin, gefen nan Misra, gefen can su Eritrea, su Ethiopia, waɗancan gefen nan, gefen Sudan. Kun gane kogin haka yake. To da suka sai shi wannan wanda ya ɗauke tan, da ya ɗauke tan sai ya tafi da ita, ya rene ta. Da ya rene ta sai ya mata aure. Da ya mata aure sai ya aura ma wani bawa, in ji su Yahudu, sai ya aura ma wani mutumin kirki. To sai suka ƙi faɗan sunan mutumin kirkin, shine Annabi Salihu. Sai ya aura. To da ya aura mata, ana nan ana nan. To bari yi birki da na Yahudu don kare cinye min lokaci, tunda ba dole ba ne, amma saboda ku malaman tarihi ne, adireshin littattafan kawai zan gaya muku in na gama. To bari mu zo na Nasara. Nasara kuma suka ce a'a,